Da ya zaki aurar da ita, wata 6 kafin aure, a matsayinki na uwa ki zauna ki kalle ta, ki ga meye matsalolinta. Akwai matar da na farko, yarinyar da kafin ta yi aure tana da matsalan ciwon iska ba a sani ba. Akwai yarinyar da ba ciwon iska take da shi ba, kambun baka take da shi ba a sani ba. Akwai yarinyar da ciwon ulcer take da shi ba a sani ba. Akwai yarinyar da hepatitis take da shi ba a sani ba. Akwai yarinyar da tana da matsala na ciwon kambun baka ne ba a sani ba. Akwai yarinyar da tana da matsala na ciwon infection ne ba a sani ba. To abinda mata na ƙasashen da suka ci gaba suke yi shine, wata 6 kafin a aurar da yarinya, uwa sai ta zaunar da yarta. Dama ke kika haife ta, kin san al'adarta, kwana nawa take al'ada, rikicin al'ada nawa take yi. In ta zo al'ada tana ciwon mara, sai a fara bincike. In an tabbatar da akwai jinnu a jikinta, na farko sai a bi hanyoyin ruƙuya. Akwai ruƙuya da ake na albasa. Ke a matsayinki na uwa sai ki samo albasa, ki samo gishiri, ki samo kanwa, sai ki sa ta yi alwala. Kullum lokacin kwanciya sai ta sa hannunta a cikin wannan ruwan. In ta sa hannunta a cikin wannan ruwan, sai ki alwala, ta alwala, sai ki sunkuya da bakinki, sai ki karanta mata Fatiha, isti'aza da basmala. Ki karanta Fatiha, ki karanta Ayatul Kursiyu, ki karanta Amanar Rasul, ki karanta Qulya, ki karanta Qul Huwallahu, ki karanta Falaki, ki karanta Nasi. Ki maimaita su uku, ki maimaita su uku, sai ki karanta mata addu'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karan aka kawar da shi lokacin da aljanu suka zo za su kai hari wa Annabi Muhammad. Shine a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruqu bi khairin ya Rahman. Kika karanta kullun da daddare kina yi, ki samu wata guda a cikin wata 6 saura wata 5, ki samu wata kullun da daddare. Sannan na biyu, akwai mayuka da malamai suka ce za a yi amfani da su, yana da tasiri sosai akan masu matsalan cutar aljani, kamar man zaitun, kamar man habba, kamar miski, kamar za'afaran, kamar garin khaltit. In aka hada su kullum ta dinga shafawa, ta shafa da safe, ta shafa shi da kuma me, ta shafa shi da dare kafin ta kwanta. To wannan in aka samu wata guda ana yi. Sai kuma na biyu, in aka samu wata guda ana yi, to da izinin Allah duk abin da ya bayyana na jinnu, a matsayinki na uwa kin fara yi mai yarki jinya kafin a kai wani mataki. Za ta haɗa garin habbatus sauda da zuma da kuma garin qasal hindi. Amma zuman in lita 1 ne, garin qasal hindi kar ya wuce cokali 3, garin habbatus sauda kar ya wuce cokali 5, ya zama cokali 8. Sai a yi mixing ɗinsu, za ta dinga shansa da safe kafin ta karya, ta sha shi kuma da dare kafin ta kwanta. Lokaci ya yi ko? To wannan shine abin da suka ce za ta dinga sha. Sannan bayan nan, in kuma kambun baka ne ake tunani yake damunta, sai a je a nemo ganyen magarya da ta zargade. Kullum da safe ta yi wanka da shi, bayan ta yi wankan soso da sabulu, da daddare in da ta kwanta ta yi, sai a sama mata man zaitun, man habbatus sauda, a sama mata da kuma man na'ana, shi ma za ta dinga shafawa, saboda za ta dinga samun matsala na me, na ƙaiƙayi in akwai alaman kambun baka a jikinta. To kun ga wannan kafin ki aurar da yarinya, in tana da matsalar kin mata rigakafi, in tana da ciwon kin mata magani, ga ainu kin mata na kambun baka. Domin yara da yawa ba aljanu ke damun su ba, kambun baka ne. Wata tun tana karama ana yaban tana da ilimi, tana da ƙoƙari, wata kuma an ce tana da hankali, wata kuma an ce tana da kyau. To baki sai yayi tasiri.